A cikin shirin lafiyarmu na wannan makon, an keɓe watan Fabrairu a matsayin lokaci na musamman na jan hankali akan lafiyar zuciya. Za mu duba muhimmancin sa ido akan lafiyar zuciya. Wata ƙwararriyar likita a jihar Kaduna a Najeriya ta yi ƙarin haske a game da mahimmancin kula da lafiyar zuciya. Wasu daga cikin rahotannin da muke tafe da su a cikin shirin lafiyarmu kenan. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. Har yanzu cututtukan zuciya suna ci gaba da kasancewa manyan dalilan da ke janyo mutuwa a faɗin duniya, bisa bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Cututtukan zuciya su ne suka yi sanadin akalla kashi 32 cikin 100 na mace-mace a faɗin duniya a shekarar 2019. Masana sun ce akwai wata ɗabi'a da ka iya taimakawa a gano matsalolin zuciya a kan lokaci da ake kira heart monitoring, wato kula da yanayin lafiyar zuciya. Kula da yanayin lafiyar zuciya yana sa mutane su iya gano duk wata matsala tun kafin ta girma ta kai ga barazana ga ran mutum. A birnin Abidjan na Cote d'Ivoire, wani likitan zuciya ya fito da wata dabarar ilmantar da al'umma a game da mahimmancin kula da yanayin lafiyar zuciya. Yasin Siyau ya haɗa mana rahoto akan wannan yunkurin wayar da kan al'umma mai mahimmanci ga kare rayuka.
A 'yan kwanakin nan Diallo mai shekaru 45 yana fama da ciwo a cikin kirjinsa. Duk da yake ba shi da tsanani, ya shirya zuwa ganin likitan zuciya don samun cikakken bayani. Wata na'urar gwajin aikin zuciya wanda ake kira ECG ko EKG a taƙaice, ita ce hanyar gwaji mai sauri. Mataki na farko don duba bugun zuciya da sanin ko jijiya da ke cikin zuciya na aiki sosai kullum suna da ƙarfi. Gwajin ECG bata nuna damuwa nan da nan ba, amma likitan zuciyar ya ba da shawarar ƙarin gwaji don saka ido a kan bugun zuciyar mara lafiyan don gujewa duk wasu matsalolin da ba a zata ba.
La surveillance d'un patient cardiaque est cruciale pour éviter les complications.
Kula da masu larurar zuciya yana da mahimmanci saboda gudun kada cutar ta yi tsanani.
Donc c'est important de faire une surveillance paraclinique électrocardiographique, échographique, et puis il y a une surveillance biologique qui s'impose, telle que l'examen du rein qu'on appelle la créatinémie, et il y a une surveillance biologique qui se fait.
Yana da mahimmanci a riƙa ba da kulawa, ciki har da gwaje-gwaje na electrocardiographic ko kuma ECG da gwajin lafiyar zuciya da kuma nazarin halitta kamar gwaje-gwajen aikin ƙoda irin su creatinine.
Parce qu'aujourd'hui, un malade qui est atteint de pathologie cardiaque ou cardiovasculaire, il est faible psychologique.
Har ila yau muna buƙatar kulawa da hankali saboda a yau marasa lafiyar zuciya ko cututtuka masu alaƙa da zuciya suna fama da matsaloli na damuwa.
Donc il faut faire le diagnostic de l'anxiété ou de la dépression avec un score HAD, Hospitality Anxiety Depression.
Yana da muhimmanci a tantance don matsayin damuwa ko baƙin cikin mara lafiya ta hanyar amfani da tsarin gwaji na HADD. Ƙarin gwaje-gwajen da za a iya yi shine ɗaukar hoton jijiyoyin jini da ke kai jini cikin zuciya domin tabbatar da lafiyarsu. Idan jijiyoyin jini sun toshe kuma ana buƙatar ba da maganin buɗe jijiyar jinin, ana iya sanya ƙaramin bututu wanda zai ba da damar jini ya gudana yadda ya kamata. Duk waɗannan gwaje-gwajen suna da mahimmanci don gano wasu abubuwa masu haɗari ga zuciya.
Wannan bibiyar lafiya ka iya zama mai yawa, amma ya zama dole kamar yadda matsalolin zuciya da jijiyoyin jini ka iya haddasa lalacewar zuciya wanda ba za a iya magancewa ba. Likitoci suna duban cutar hawan jini wanda shine kan gaba wurin haddasa ciwon zuciya.
Et donc tous ces examens sont faits pour détecter d'autres facteurs de risque cardiovasculaires, tels que l'hypertension artérielle, qui est le chef de file, qui va agir sur le cœur, donc entraîner des pathologies cardiovasculaires comme cardiaque, c'est la première cause d'insuffisance cardiaque dans notre contexte en Afrique.
Hawan jini ita ce cutar jini ta yau da kullum a cikin jijiyoyin jini wanda ke tasiri ga zuciya kuma tana iya haifar da yanayi kamar tsinkewar zuciya. Ita ce kan gaba wajen fama da ciwon zuciya a yankinmu, musamman a Afirka.
Et il y a d'autres facteurs comme le diabète, il y a l'obésité, il y a le stress et puis il y a la sédentarité.
Sauran abubuwan da ke ba da gudunmawa sun haɗa da ciwon sukari, tarin kitse, ƙiba, salon rayuwa da tsananin damuwa. Duk waɗannan abubuwan haɗari ne ga zuciya da jijiyoyin jini. Ana iya sa ido a asibiti da kuma gida. A gida marasa lafiya ya kamata su yi amfani da na'urorin lantarki kamar na'urar lura da hawan jini da na'urar gwajin sukarin cikin jini. Ya kamata su iya duba yawan sukarin jininsu da kansu. Waɗannan na'urori baki ɗaya suna taimakawa wajen tabbatar da ingantaccen sa ido kan lafiyar zuciya.
Maryam Bakayoko mai shekaru 66 tana rayuwa da cutar hawan jini, wani yanayi da zai iya haddasa mutuwar ɓarin jiki idan ba a kula da shi yadda ya kamata ba. Ta taɓa fuskantar mutuwar ɓarin jiki, wani lamari na bugun zuciya wanda zai iya lalata zuciya ko jijiyoyin jini, kuma ta yi taka tsantsan tun lokacin.
Ta ce na'urar gwajin hawan jini wadda ko da yaushe take tare da ita ta zama mata babbar garkuwa.
J'ai fait une crise d'AVC sans savoir que c'était
Na samu mutuwar barin jiki ba tare da na sani ba. Na gode wa Allah, likitan ya cece ni. Tun daga wannan lokaci likita ya ba da shawarar cewa in yi amfani da wannan na'urar gwajin hawan jini don duba hawan jini a kullum. Ya taimaka mini na guje wa matsaloli da yawa.
A cewar bayanan ƙasa na shekarar 2023, kusan kashi 46 cikin ɗari na mutanen Cote d'Ivoire 'yan sama da shekaru 25 suna fama da hawar jini. Masana sun ce rigakafi da wuri da samun kayan aikin lura da zuciya na iya ceto dubban rayuka.
Shin kuna ganin amfani da na'urar sanin yanayin lafiyar zuciya zai iya taimakawa a fahimci yanayin lafiyar zuciyarku? Sannan ta yaya za ku tabbatar da cewa zuciyarku ta kasance cikin ƙoshin lafiya? Ga abin da wasu 'yan ƙasar Ghana suke cewa.
Ina ga cewa wannan amfani da wannan na'ura ya taimaka ma mutum ya iya ya kiyaye zuciyarsa, ko da kiyayewa daga Allah yake, amma akalla dai ya taimaka mutum ya kiyaye zuciyar shi, kuma ta hanyar wannan mai shin in akwai wata matsala ya je ya samu doctors da sauri ko ya tafi asibiti da sauri insha Allah. So ni kaina ma da yake magana ga yanzu wani ke hannuna wanda yake nuna min ainihin bugun zuciya da wasu abubuwa suka shafi lamarin lafiyar mutum gaba ɗaya.
Agogo dai shin ce kaman sabon na'ura ne da aka kawo muna, yake da amfani da yawa. Na ga ciki ina duban heart rate ka or heart beating ka, da zan ce bugun zuciyanka. Ina send maka signals na bugun zuciyanka, ina da kyau ko bai da kyau. In dai kana iya kana fahimtar wannan abubuwa, ina baka signals. Sannan kuma ina da activities da yake yi, kuma ina check calories ka, ina check steps da kai a day, tafiyan da kai, wanda ke nuna lafiyan jikinka. To da farko dai ya kamata ka duba me kake ci, abincin da kake ci. Sa'annan ni da abin da nake yi kenan, na yi very careful, na yi very selective in ya zo kan abincin da nake ci. Sa'annan kuma regular exercise, ka motsa jiki, kamar wani dai gudu 5 minutes, 5, wani 15 to 20 minutes a day, wani exercise 30 minutes a day, at least ka keep self na active.
Ni ban taba use ba, amma kan da na ji mutane ke faɗi batun shi na ya taimaki mutane su gan bugun zuciyansu. Yasa yana da kyau kowa ya samu smartwatch ga ya sa kana da yi ya ta gani abin da ke faruwa, yana gan bugun zuciya. Ina cin abinci kan lokaci da kuma abin da bai kamata in yi ba don damu zuciya na duka ban yi. Kuma ina kwana kan lokaci, ina exercise, ina abubuwan da dai zai taimaki jikina.
Amma ni ban doke agogon nan hai wai ina wannan aiki ba, na doke shi dai kan kana duba time da shi ne don ban so in sanya rayuwa na kan agogo ya gwada min lafiyan zuciya na ko zuciya na bai da lafiya. Na so ni da kaina ina jin wani rashin daɗi na zuciya in tashi in yi tafiya in je hospital ya so a gwada min lafiyan zuciya. Na tashi gari ya waye ya ce a ce na motsa jikina, na yi zufa, sannan in yi wanka, sannan in fara ya sunan shi aikokina na ga ya sunan shi gari. Kuma ina make sure na sha ruwa da yawa, ruwa kuma mai kyau, kuma na ci fruit, na ci ababen da zai bani lafiyan jiki mai kyau.
Dr. Habibatu Zubairu Dabo babbar likitar lafiyar iyali ce kuma shugabar sashen lafiyar iyali a asibitin Barau Dikko na Jami'ar Kaduna a Najeriya. Ta yi mana ƙarin haske akan matakan kula da lafiyar zuciya.
Ita zuciya kin san dai ɓangare ce ta da take jikin ɗan adam da za a iya cewa in ba ta aiki da kyau, kaman kowane sashe na jikin ɗan adam ba zai yi aiki ba. Ya kama da ƙwaƙwalwa, ƙoda, su hanta, ko ina ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba in dai zuciya ba ta aiki. So zuciya ɓangare ne a jikin ɗan adam mai mahimmanci, kuma kula da ita yana da matuƙan mahimmanci. Don in baka bi dokoki ba, baka bi ƙa'idoji na Yanda za a bi zuciyanka ta kasance cikin isasshen lafiya ba, to tabbas za ta kamu da ciwo. So kula da zuciya yana da mahimmanci, kuma akwai abubuwa da ya kamata mu ringa yi a ko da yaushe, kama ga abinci, yanda muke tafiyar da al'amurorin rayuwarmu, yanda muke motsa jiki, duk yana taimaka ma kula da zuciya. Zuciya ta kasance tana cikin isasshen lafiya yanda mutum zai kasance cikin ƙoshin lafiya gabaki ɗaya. Ya kamata mu ringa ɗauka saboda kula da zuciya, na farko dai abinci. Abincin da muke ci ya kamata ya kasance abincin da ba zai ja mana ciwo, zuciya ta kamu da ciwo ba. Kin ga dai gishirin nan da ake ci, akwai yawan gishiri da ya kamata ka sa a abincinka a rana. Kada ya kasance ka sa gishirin da ya wuce gram 2 a cikin duka abincin da za ka ci na so uku a rana, gram 2 zuwa 2.4. Sannan kuma ko mai ne, akwai man da ya kamata a yi girki da shi, ana ce mishi heart friendly oil, man da baya daskarewa. Kin gane man gyaɗan da ake amfani da shi, duk man da yake daskarewa bai da kyau a yi amfani da shi a wurin girki. Sannan kuma cin ganye, cin kayan marmari shi ma yana da mahimmanci. Sannan kuma bayan ga abinci, kin ga motsa jiki yana da matuƙar mahimmanci a wurin taimaka ma zuciya. Ya kamata a rana ya kasance ka yi tafiya sassarfa aƙalla na minti 30 zuwa 35, ko da so 5 a sati, in ba za ka iya yi so 7 a sati ba. Sannan shi kuma ko abincin da ya kamata mu ci, bai kamata a ce ka tila abinci ka cika plate ɗinka ba. Akwai abin da ake ce ma portion control, iya daidai abincin da ya kamata ka ci. In ka raba plate ɗinka kashi uku, kashi ɗaya, rabin kashi ukun nan ya kasance kayan marmari ne da ganye. Sannan rabin sai a sake raba shi gida biyu, one quarter kenan, shine za a samu za ka sa abincin da ke gina jiki kamar carbohydrates, su shinkafa, su ɗan tuwo haka. Matsalar zuciya dama kin san shigan shi a hankali ne, a hankali, a hankali, a hankali yana shigan ka baka ganewa. Amma abin da kake fara ji shine za ka ji in gajiya ya maka yawa da kasala, ba ka iya wanka ba tare da ka gaji ba, ba ka iya wanki ba tare da ka gaji ba, ba ka iya tafiya mai ɗan tsawo ba tare da ka gaji ba. Sannan kuma sai haki, mutum da ya yi motsi daga nan zuwa can za ki ji yana haki, yana haki. Daga nan kuma wasu sai ki ga sun fara tari, suna tari suna fitar da kaki mai kumfa fari kamar an kaɗa omo sun tofar da shi. Sannan kuma tun kana iya motsa jiki kana hakin, in ka motsa jiki har ya zo ya kasance wani lokaci ko a zaune kake za ka ji kana haki. Ba ka iya kwanciya a rigingine a kan bayanka ba tare da ka yi haki ba. Sannan cikin dare hakin nan da numfashin nan zai tashe ka ya hana ka bacci. Sannan kuma za ki ga ƙafa yana kumbura. In ƙafarka tana kumbura, wani lokaci har ciki ma za ki ga yana kumbura. To shi ne alamomin da za a gane cewa mutum yana da ciwon zuciya.
Duka rahotannin da muka tanada muku kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun muhimman bayanai a game da lafiya da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu tara da ku a cikin wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kada ku manta ku kula da lafiyarku. Ma'assalam.